Wanne ne ba wanne ne ba? ZR Digital TV.
Sunana Yusuf Musa, wanda aka fi sani da Yusuf M. Ustaz. Ni marubuci ne, sannan costumier a masana'antar fina-finan Hausa. Na yi Army Children Transfer School wanda yake nan Jos a Lasisi Makanju. Sannan na tafi Jingir ne Government Teachers College Jingir. Sannan na tattake zuwa garin Bauchi ATAP, na yi na karanta Islamic Studies, na kuma sake dawowa jihar mu ta Filato na yi ƙananan kwasa-kwasai saboda yadda rayuwa ta kasance ban samu na yi degree course na ba har yau. Alhamdulillah, harkar fim na shige ta ne domin tun muna yara mun kasance ana karanta mana littafin Magana Jari. Wannan littafin Magana Jari da ake karanta mana, ba a yi nisa ba sai muka ga mu ma za mu iya ba da irin wannan labari ba tare da mun rubuta shi a takarda ba. Sai muka san mu tara sa'o'inmu da abokananmu muna wallafa namu irin tatsuniyoyin. Tun suna mana kallon wasa gaske, sai muwa muka fara tara da'irar jama'a. Kasancewar ganin wannan tara da'irar jama'ar, sai muka zama taurari a cikin yara, har muka kai ga ana kawo mana wasiƙu na 'yan mata muna rubutawa, har da takardar saki ma. Domin ban manta wani abin da ya bani dariya a lokacin ba, an taɓa cewa na rubuta saki ɗaya, na rubuta saki uku, har ya kai cece kuce da ƙalubale na ma'auratan. Aka zo dai aka nemo ni, na dinga guje-guje. Mahaifina soja ne, yana da zafin rai fiye da baka zato. Ya ji samu labarin cewa ma ina rubuta takardar saki ma mutane, aka gurfanar da ni a gabansa. Aka ce na faɗa asali saki nawa aka ce na rubuta. Na faɗa saki ɗaya. Waɗannan ma'aurata suka koma, ni kuma na koma ƙarƙashin hukuncin mahaifina. Muna yara dai still mu masu ƙiriniya ne. Kasancewar haka sai muke fita mu nemi abin kanmu, ba wai ko don iyayenmu sun gaza ba, saboda muna so mu dogara da kanmu. Domin tun ina yaro ina da wani irin belief na wata rana wani abu zai tsaya a cikin zuriyar, to ya kamata kafin abin ya tsaya ya zamana na taso na yi hoɓɓasa ina da abin yi. Faɗi tashi in yi wancan in yi wannan har na kai ƙofar Alma. Shagon ma ya mutu lokacin. Yana nan a ƙofar gidan na gana a bakin Kwarafa. Ba a ba da kaset sai dai a zauna a yi hira da sauransu. To sai na zo na fara wanke kaset a wajen. Aka ga wani yaro ya zo da wani abun fasaha. Duk wani wanda kaset ɗin shi ya yi hunhuna ya datti sai a kawo min, sai na wanke kaset ɗin. Haka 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 Alma sai ya ga to ai tunda abin haka ne bari a bar min ragamar shago. Alhamdulillah sai Allah ya sa wa shago albarka. Aka dawo cinikin fina-finan kaset da sauransu. Ina ɗan kallon fina-finai a wajen, na ɗauko takarda ina rubutawa, sai na ga cewa ai irin wannan labaran da nake bayarwa ne lokacin da nake yaro shi ya koma takarda, to zan iya yi. Bana manta a lokacin an yi Ƙauna Adon Zuci, amma ba a sake shi ba tukunna. Ana ta tunanin yadda za a zo ma a zo a sake fim ɗin. Sai na fara ɗauko wani fim India na Bobby around 1997, that's Bichu. Sai na fara rubuta irin labarin haka, ina koya, ina koya, sai na ga kai, it's not enough, sai na ajiye nemo Men of Bitterness haka da sauransu. So da na tafi na tafi na shiga daidai lokacin da tafiya makaranta ta yi ta tara Ali, na tafi school. Bayan na daga makaranta sai na fuskanci fa bana sana'ar komai. Ni kuma gabaki ɗaya tun ina yaro ina son na ga ina sana'a. Sai na ci gaba da practice rubutun har na je Lensop gurin abokina Hamza Ma'azu. Muna kallon abin da suke, yayansa ya karɓe ni duka a matsayin yara dai haka. So a kwana a tashi dai ina kallon abin da suke, ina fahimta, ina kuma dawowa ina tuna da abin da nake yi. Wata rana Adam A. Zango da yake shi mana Lenscope ɗin branch na Kano, da ya zo garin Jos, sai na zauna da shi na bashi labarin irin fina-finan da na rubuta. Ganin hakan sai ga lalle akwai basira da fikira kuma akwai abubuwa wanda suka tsokani zuciyarsa, sai ce zan yi wannan fim ɗin. Ka ma san sunan shi? Zan ce mishi a'a.
Ni ban san sunan shi ba. Sai ce sunan shi Malafa. Sun ce ya za a ɗauko hular Fulani a sa wa fim suna. Sai ce ka tsaya mu gani, saboda fim ɗin suspense thriller ne na wani aboki da yake son matar aboki, kasancewar bai sami soyayyarta ba, sai dinga ƙulla bitar da ƙullin yadda zai kashe abokin domin ya zo ya mallaki matar. Labarin ya masa daɗi sosai. Ya tafi da tunanin labarin ya kwana da shi har Allah ya kai mu muka zo muka yi Malafa. Kuma alhamdulillahi aka sake Malafa a ran 2002, aka fara sake fim ɗina na farko, das Malafa. So ganin yadda Malafa ya karɓu da yabo da na samu na wajen rubutu da sauransu, har Adam ya sake wani fim ɗin shi Sirfani. Daga nan kuma sai Ali Nuhu ya ɗauke shi ya mishi ƙawanya. Daga nan ni kuma Alhaji Yusuf sai ya ga ƙoƙarina da basirata, sai ya ce na joining team ɗinsu da shi da marigayi Suleiman Sa'id. A lokacin na zauna muka rubuta A Baya Zama, A Baya Zama a wannan lokacin, wanda an samu award da su. Alhamdulillahi, ƙalubalen suna da yawa, amma ba komai ba ne ya sa ne nasara har suka yadda suke bani rubutu, jajircewa ta da confidence na akan zan iya. Don duk wata tambaya da suka min da ta tsiye akan rubutu, sukan ga na amsa musu shi fiw, kuma nakan ga musu cewa ni bana juya Indian film, ƙwaƙwalwa ta cike take da labari. Su ƙyale ni na yi labarai na wanda na taso da su a jinin jikina, domin shi ne kyautar da Allah ya min a rayuwa. Wannan dalilin ya sa na samu ra'ayin wasu, wasu kuma ban samu ra'ayinsu ba. Duk sanda na yi fim, sai Allah ya sa wa fim albarka a gare ni, fim hit suke, ba sa flop. Kasancewar haka, producer sai yawaita suke a gare ni, amma baya wuce in zaɓi mutum biyu rak su zan yi wa fim a shekarar gabaki ɗaya. Kuma kowa idan ya leƙo ya ga ina aiki da Suleiman Sa'id marigayi, dan ya so ni, ya ɗauke ni kamar ya ba zan manta ba. Sai Alhaji Yusuf Khalid, wanda da mai gidana ne ma na sai da kaset dai haka da sauransu bayan na bar Alma. To sai zamana an ma fara min yawa, har yana nema ya fi ƙarfin aikin da nake a kasuwa a lokacin, ba don komai ba saboda kyan da fina-finan suke. Sai tsaiko da ƙalubale ya shiga zukata har ake kai ƙararraki gidanmu akan cewa ina rubuta fim fa ma mutane kyauta, suna ta arziki, ni sun bar na anya na san abin da nake. Su kuma a lokacin abin da su ba sani ba yanzu zan sanar da su, ni ba ina fim don kuɗi ba ne, ina fim ne don soyayya da shi. Kasancewa ta duniya ba da labari a da baya can, wanda ina ganin kaina kamar Abubakar Imam, wanda na yi mafarkin da na yi zurfin karatu sosai, to da ni zan zama magajin shi a rayuwa, ba don ko ba saboda soyayya da nake da mu'amala da littattafan shi. So wannan dalilin sai na ta dariya. Na tambaye wasu daga cikin zuriyata, me ko ne ma kuka rasa a hannuna? Suka ce mun babu. Na ce to ku ƙyale ni da wannan tafiyar da nake, ni dai ku mun addu'a da fatan alkhairi, Allah ya kare ni daga sharrin masharranta, sharrin mahassada, sharrin baki na kambun baka da dai sauransu. Ni abin da nake so ko da ku a gare ni. Wata rana mun zo mun rubuta A Baya, wanda yana cikin best film dina, ni ne costume, ni na rubuta fim ɗin, sannan kuma na zama jarumi a cikin fim ɗin. Ba don komai ba saboda a lokacin muna ƙarancin aktoci, muna neman mu dinga empowering aktoci domin a samu yawan aktoci a duniyar fina-finan Hausa, saboda kishi da soyayyar da fim ɗin da muke. Abin da ya fara mun katsalanda na ji ba zan iya ci gaba da harka ba a lokacin, kawai na biyo ta wata anguwa a jihar Plateau, Angorogo, sai na ga yara da mata sun fi 700 a kan titi suna buga mun kwarmi da agwala, suna "Wayyo a baya, jini da hanta", wata waƙa da aka yi a cikin fim ɗin. Wannan dalilin ya sa na ga wannan zai disturbing privacy of life dina, which I can't tolerate. That's the reason why na ce, okay, let me just hide myself behind the scene of camera. Fim dina na ƙarshe, Yanar Gizo. Lokacin ma CD ya faɗi. Wannan shine babban ƙalubale na ɓacin rai da ya same ni, wanda har yanzu 2024 ban sake fim ba. Ba komai ba ne ya sa runduna guda biyar.
Sun kasa fahimta ta ta masana'antar nan. The whole guilds of actors, guilds of producers, guilds of musicians, guilds of directors. Simply because of fim ɗina, kamar yadda na faɗa muku, ya tafiya da ƙa'idoji ne na rubutu. Sai na structuring labari. So ba zan yadda wani ya zo ya katsalanda ya lalata min labari ba. A duk sanda na tafi location domin yin aikin fim ɗina, taimakon aikin fim ɗina, abu bakwai nake. Ni ne line director, ni ne artistic director, ni ne assistant director, ni ne costume, ni ne continuity, sannan ni ne marubuci. Ba zan bar location ɗin ba sai ka ji baki ɗaya location na haraji ana director, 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 director. Wanda a dalilin haka wasu suke kira na director, saboda suna zuwa su ga irin kokuwa da aiki da nake a cikin masana'antar. Ɗaya kenan. Shi kuma producer yana son a zo a achieving 30 scenes in a day, which you cannot achieve that 30 scenes in my movie. Simply because of film ɗina da tricks da ethnics, wanda ina neman fim ɗin ya gogayya ne da fina-finan mu na Najeriya, ya wuce shi ma ya kai na South Africa, sannan inda rai da yawan mafarki ya kai na Hollywood ma. Mafarki na kenan. Sannan editors, idan aka zo aka ba su editing dina, za a ce wani ba zai yi editing dina ba saboda tricks da dabaran da yake fim din. Sannan producer kuma kuɗin shi zai dinga tafiya. Actor kuma ko shi waye, ko shi waye, ko shi waye, ko hular sarkin gwal aka naɗa masa, in dai actor ne a masana'antar nan, in ya zo fim ɗina sai ya samu bakon wani abu wanda bai san shi ba. Walau yana da kusumbi, walau yana da wani cutar tarin fuka, ko yana da wani cutar hauka, ko yana da wani cutar jinnu, dole sai an koya masa acting. Wanda zaka ga actor baya son haka. Dan na taɓa tsaida da wani actor a wani fim, ya tsaida location ɗin fim ɗin. Ya ce na zo na defining fim ɗin. Sai ya ce mishi me yake so na defining a theory fim ɗin. Sai ce mishi, "This is very good." Na ce mishi like sociologists, that's seven fathers of sociologists. Sai ji I do thank God confidently. Sai na ga I can define my theory. Na ni ban yi aure ba, amma na rubuta fim ne akan miji magidanci ya kira sakatare shi gida zai fyaɗe da ita. Duk duniya ta san wannan ba ƙaramin case ba ne a gun matanmu na Hausa Fulani, a gun kowace mata ma, ko ba majusiya ce. Sai na ga shi mijin da yake acting baya bani abin da ake so, sai na tsaye da shi. Na roƙi daraktan domin ya bashi lokaci ko kuma ya tuhume shi me yake nema a gare mu mu bashi. Kasancewar girmansa ta isa, shi ba a isa mishi haka ba. Ya dakatar da shooting ɗin. Ya kuma warning ɗina, ya kuma ce ba zan yi wannan acting ɗin ba. Ni ma na ce ba zan yi wannan acting ɗin ba, na ajiye script na tafi. Haka da aka sasanta mu, ya ce shi ba zai fim ɗin ba, ba zai yi rubutun abin da na rubuta ba, sai dai a tsitsinci abin da ake bashi a bashi. So tun daga lokacin, so sai na gane wata baƙar tuhuwa ce ta kusance ni wanda ba zan iya tunkarar wannan ƙalubale ba. Ni ba faɗa ne da shi ba, ina gyara mishi aikin shi ne. Wanda a dalilin wannan mun yi fina-finai da yawa da mutane irin Haruna Talle Mai Fata sun ci award, sun zama aktoci haka da sauransu, irin su Shagari T. Birindi, duk da labarai na. To kasancewar wannan abin sai ga baki ɗaya industry sai ta juya mun baya. Da industry ta juya mun baya, ko fim na kai in an karɓa, in dai suna na aka gani, in an karɓi fim da jan baro ake zuwa. Duk abin da na rubuta mai mahimmanci sai a cire. Har ta kai ga wata shekara na rubuta Ɗinyar Makaho. Wai sai aka ce an ba mu wani shahararren marubuci ya min gyara. Da na kalli fim ɗin sai na ga babu abin da aka gyara a fim ɗin, banda abubuwa masu wahala da suka dinga cirewa, suka kawo abu mai sauƙi suka sa shi a matsayin sun min gyara. Sai na ga juyayi ya same ni. Runduna ta min yawa, yaƙin ya min yawa, ba mai taya ni. Wasu ma dariya suke suna cewa za su ga me zan yi, me zan ci a rayuwa. Ce ai Allahn da ya tsaga biredi ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam, har yadda ya ci da mutane da yawa, ba zai hana ni abin da zan ci zan sha a duniya ba. Ina da zuciya, ina da sana'a. Sai na ajiye abin da na fi so a duniya tare da alhini da baƙin ciki, har da koke-koke na zuci da na ido. Das alƙalami na takarda na binne sa a cikin akwatu. Na koma kasuwa na cigaba da talle-talle na domin na cigaba da taimakon zuri'ata da sauransu. Saboda ni ba trouble kind ba ne. Ban iya faɗa ba, ban ma san shi ba. Kai ka sa ni a gaba ka ce na pronouncing maka faɗa, I can't do it because ni ban iya faɗa ba. Kuma ban san na yi wa na gaba da ni rashin kunya ba. Wannan dalilin yasa har ya kawo ni ban yi fim ba.
Wanne ne ba wanne ne ba?